Matsalolin da ke tattare da masu aikata istimna'i. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a yau za ku ji wani ƙarin bayani game da masu aikata istimna'i da irin illolin da yake haifarwa. Za ku ga cewa muna yawan yin magana akan wannan al'ada ta istimna'i da mutane ke aikatawa, wato abin ne ya zama ruwan dare gama duniya, wanda kuma yawanci yake haifar da illoli masu yawan gaske ga masu aikata wannan ɗabi'a. Shi ya sa muke yawan kawo muku maganganu akan wannan ɗabi'a domin samari da 'yan mata su guje aikata shi. Istimna'i kalma ce ta Larabci wacce ke nuna jin daɗi ko halayyar jin daɗi. Ma'anarta a nan kuwa shi ne kalma ce da ake yin amfani da ita domin a nuna gamsuwa ta saduwa da ta faru tsakanin mutum da kansa. Ma'ana mutum ne mace ko namiji ke yin amfani da hannunsa ko wata na'ura daban domin ya biya wa kansa buƙata ta fuskar saduwa. Duk da akwai cece-kuce na masana da kuma manyan shehunai masu bincike kan kimiyya kan shin istimna'i yana da illa ko ba ya da illa, wasu daga cikinsu sun tabbatar da yana da illa a jikin ɗan adam, yayin da kuma wasu suke ƙoƙarin kare wannan mummunar ɗabi'a wacce Ubangiji ya zarga a cikin Alƙur'ani da cewa masu aikata hakan 'yan ta'adda ne, masu keta iyakar da Ubangiji ya shata musu. Haka masana suka zargi masu aikata irin wannan ɗabi'ar. Wannan ɗabi'ar yanzu ta girma har ta kai a waya ake yin ta, inda za ka ga ko ka ji saurayi da budurwa suna saduwa da junansu ta waya. A yayin aikata hakan za ka ga suna wasa ne da sassan jikinsu, suna aikata wannan istimna'in har su biya wa junansu buƙata. Wasu daga hanyoyin aikata istimna'i, akwai hanyoyi da masu aikata su suke bi daban-daban domin su gamsar da kansu kamar haka. Ana amfani da wata na'ura domin aikata wannan aikin, wato vibrator. Wasu sukan shafe wa azzakarinsu sabulu su dinga shafawa har su biya buƙatarsu. Wasu sukan shafa mai su aikata hakan. Wasu sukan zuba yawu ko majina a azzakarinsu domin su ji sauƙin shafawa har su biya buƙatarsu. Duka waɗannan suna faruwa ne ga maza da mata. Sai dai bincike ya tabbatar maza sun fi aikata wannan ɗabi'a fiye da mata. Shin ko mene ne dalili? Daga cikin illolin istimna'i sun haɗa da, kar mu manta na faɗa akwai saɓanin malaman kimiyya kan shin istimna'i yana da illoli ko ba ya da shi. Ga kaɗan daga cikin wasu illoli da na kalato daga bakunan masu bincike kamar haka. Na farko, yana jawo cutar edema. Cutar edema ita ce cutar kumburar azzakari. Yin istimna'i na ɗan ƙanƙanin lokaci kan haifar da wannan kumbura na azzakari wanda yakan ɓace bayan ‘yan wasu kwanaki. Na biyu, laifi ne. Ba addini ko al'ada da suka aminta da aikata istimna'i. Haka duk yadda mutum ya kai a rashin kunya dole ya ɓoye cewa shi mai aikata istimna'i ne. Idan haka ne kenan har masu aikata shi sun san cewa abin zargi ne kuma laifi ne. Na uku, yana jawo prostate cancer. Fitar da maniyyi sama da sau 5 a sati, musamman a mutane masu shekaru 20 zuwa 30, suna da kaso 1/3 na kamuwa da prostate cancer fiye da waɗanda ba sa yawan fitar da maniyyi, domin yawan yin inzali yana hana sinadarai da ke faɗa da wannan prostate cancer daga girma. Haka binciken 2003 da na 2008 suka tabbatar. Na huɗu, rage more saduwa. Yana rage more saduwa, amma wasu masana suna ganin hakan tana faruwa ne kaɗai a mazajen da ke matse azzakarinsu sosai a yayin wannan aikin. Suka ba da hujjarsu kan cewa daga cikin amfanin istimna'i akwai ƙara kwaɗayin saduwa. Na biyar, yanayin saka tsufa da wuri.
Yawan fitar da maniyyi kan haifar da tsufa da wuri, musamman a waɗanda ba sa cin abubuwa na gina jiki. Na shida, wasu daga illolin istimna'i shi ne ɓata ayyukan mutum na wuni, rasa makaranta, rasa sabgar rayuwa, taɓa mu'amalar mutum. Mafita a nan shi ne hanyoyin da mutum zai kare kansa daga aikata wannan mummunar ɗabi'a. Mutum ya yi aure. A lokacin da mutum ya yi aure, idan ya nufi ko ya kwaɗaitu da sha'awa, matarsa na kusa ko mijinta, sai su biya wa juna buƙata. Galibi masu aikata wannan aikin marasa aure ne, kuma rashin aure yana ɗaya daga dalilan da ke jefa samari da 'yan mata wannan ɗabi'ar. Yin azumi. A koyarwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya umarci wani mutum mai yawan sha'awa da ya dinga yin azumi. Haka ya koyar da mu cewa mu yi aure. Idan ba mu da halin yin aure mu samari, ya ce mu yi azumi domin kariya ce gare mu. Shan kanwa. Kanwa tana rage ƙarfin sha'awa ga waɗanda ba sa iya yin azumi kuma babu kuɗin aure, sai ya dinga shan kanwa. Amma a guji yawan amfani da ita gudun kada ta kashe wa mutum ƙarfi gabaki ɗaya. Ka dinga shiga jama'a. Idan mutum yana shiga jama'a, ba yadda zai sami wani lokacin keɓewa domin aikata istimna'i. Da fatan samari da 'yan mata za su kiyaye daga aikata wannan mummunar ɗabi'a.